Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 14 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. Cikin shirin namu na yau za mu yi zancen wanzuwar wasu baƙin miyagun al'amara da kenan suna ga ɗaukar hankalin al'umma a sassa daban-daban na ƙasarmu. Shi ne gobara da ke yawan tashi a cikin kasuwanni daban-daban na ƙasarmu, musamman ma a daidai wannan lokaci da muke dab da shiga cikin watan Ramadana. Saboda ko ba komi, rugujewar kasuwanci shi kan kanshi wani al'amari ne maras daɗi mai zaman kanshi. Da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu bayan Allah sun yo sayayya, sun yo ciko na kayayyakin da za su wadata 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar da su, saboda ko dai ba a baka kyauta ba, a baɗa a samu shi ma arziki ne. Idan ba a manta ba, ƙarshen shekarar 2025 kin da ta gabata, a ranar 16 ga watan Disamba, gobara ta tashi a cikin kasuwa ta birnin Difa. Har ila yau, ranar 9 ga watan Janairun da ya gabata, a kasuwar katako gobara ta tashi. Ranar 26 ga watan Janairun da ya gabata, kasuwar Dole a cikin birnin Damagaram gobara ta tashi. Ranar 7 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 nan da muke ciki, babbar kasuwa ta birnin Maraɗi gobara ta tashi. Shekaran jiya kusa, 12 ga watan Fabrairu, kasuwar zamani ta birnin Tawa da ke da mazauninta a cikin tsohuwar tasha gobara ta tashi. Amma har yanzu babu wani takamaimayan bayani ko kuma wani bincike irin na musamman da aka aiwatar a game da wannan lamari domin a kwantar da hankalin al'umma. Shin katari ne aka yi gobara take tashi a cikin kasuwanni daban-daban, ko kuma a'a akwai wani ɓoyayyen al'amari, ko kuma abu ne kawai daga inda lahi katari ne aka yi? Ko da yake mun zo cikin wani yanayi da wasu ƙwarorin mutane suka yi garkuwa da ƙasarmu. Su daman ba ƙasar gami da al'ummata ta sha musu kai, a'a, sun zo ne domin biyan buƙatar kansu, amma kuma sai suka gurhwane a gaban tarihi. Sai dai mu miƙa lamari wajen lillahi wahidul ƙaharu ya ƙara koro sauƙi. Waɗanda suka yi asarar dukiyoyinsu, Ubangiji Allah maida masu da mafificin alheri, kuma ya toni asirin duk wani ko wata da ke biye da bayan wannan al'amari. In kuma wani iftila'i ne daga inda lahi, to sai mu ci gaba da neman gafara zuwa ga Sarki Allah domin ya ƙara kawo sauƙi. Idan muka koma a kan taɓarɓarewar da tsaro kenan yana ta yi cikin ƙasarmu ta Nijar, nan ma abin baya da daɗin ji ballantana gani. Cikin jihar Difa, ranar 10 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, da misalin ƙarfe 9:45 na safe, a yankin Barwa, wasu mutane 11 sun gamu da ajalinsu sakamakon taka wani abin fashewa da motar da suke ciki ta yi. Daga cikin waɗanda rayuwarsu ta salwanta har da wani garde national da ke cikin Farmaso, a cewar majiyoyi da ke da kwai a wannan yanki. Har ila yau dai cikin jihar Difa, wani abin asha ya faru sakamakon kuce da ƙungiyar ta'adda ta ISWAP ta yi a cikin garin Gagamari da ke cikin ƙaramar hukumar Shetimari. Labarin an tabbatar da shi ne a ranar Litinin kin da ta gabata, a cewar wasu majiyoyi na tsaro. Al'amarin kuma ya faru a cikin daren 7 zuwa wayewar safiyar 8 ga watan Fabrairun nan da ta gabata. Suka yi awon gaba da matasa majiya ƙarfi da yawansu ya kai 28, duk da kaɗa ƙararrawar da mutanen da ke rayuwa a wannan yanki suka yi, kasancewar akwai wata cibiyar tsaro da nisanta bai wuce kilomita 3 da garin na Shetimari, yayin da ita kuma wadda ke da kwai a cikin wani gari da ake kira da suna Gargada take da nisan kilomita 6 da wurin da abin ya faru. Amma duk da haka sai da aka tai da waɗannan matasa. Yayin da a ɓangare guda wasu masu garuruwa suka yi watanni kusan 2 ana riƙe da su, duk da binciken da cibiyan nan da ke yaƙi da ta'addanci da ake ce ma Cellule Anti-Terroriste da kuma ma'aikata ta gendarmerie suka yi akan waɗannan masu garuruwa. Duk da cewa a hukumance ba a hito da wani rahoto takamaimai ake cewa ga laifin da ake zargin su da shi, illa dai iyaka majiyoyi na kusa da abin sun tabbatar da cewa ana zargin waɗannan masu garuruwa da laifin tarbata kuɗi domin su biya zakka ko kuma diyyar da 'yan ta'adda ke azawa a wannan yanki da suke rayuwa a cikinsu. Masu garuruwan na ita wannan da'ira ta Shetimari sun haɗa da mai garin Musaleri, Cigamari, Ingel Kwalo da kuma Malam Bukarti. Idan muka gangaro a cikin jihar Dosso, nan ma wani abin asha ya faru ranar 10 ga watan Fabrairun nan da ta gabata, inda wasu jami'an tsaron sojoji guda biyu rayuwarsu ta salwanta lokacin da suke aiwatar da sintiri a wannan yanki. A cewar majiyoyi na kusa da abin, sun yi arangama da wasu mutane ɗauke da makamai waɗanda suka buɗe musu wuta, wanda ake kyautata zaton cewa watakila 'yan saranda ne. Kasancewar 'yan sarande suna aiwatar da aiki sosai-sosai a sassa daban-daban na ita wannan jihar ta Doso. Cikin waɗanda suka gamu da ajalinsu akwai su ofisiye guda da kuma solda guda. Ɗaya daga ciki nan take yanke ya gamu da ajalinsa, yayin da shi kuma gudan sai daga bisani ya ce gagarinku sakamakon kwama da balashen da ya samu. Sai kuma a cikin jihar Maraɗi, inda muryoyi ke ci gaba da tashi cikin garuruwan Gulgusau da kuma Sabon Rahi a cikin ƙaramar hukumar Saho da ke cikin gundumar Madarunfa, inda a ranar Litinin kin da ta gabata wajejen ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 11:30 na dare wasu mutane ɗauke da makamai suka yi awon gaba da wasu mata domin su yi garkuwa da su, yayin da wasu daga cikin mutanen da ke rayuwa a wannan yanki aka ce rayuwarsu ta salwanta. Nan ma an ce mutane sun yi ta kaɗa ƙaraurawa, amma ba su samu aka ba su agajin gaugawa sakamakon ƙin shiga da aka ce lambar jami'an tsaro FDS kin da ke gare su ta yi. Sun yi ta kira amma shiru kake ji, ba bata ba labari. Sai kuma cikin jihar Tillabéri, ranar 12 ga watan Fabrairun nan da ta gabata, wajejen garin Sanam da ke cikin gundumar Filinge, an ce wani karan batta da aka yi tsakanin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da kuma 'yan ƙungiyar ta'adda na État Islamique ya yi sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai biyar, yayin da uku daga cikinsu aka ce sun yi ɓatan dabo. Sai kuma daga baya wasu majiyoyi suka tabbatar da cewa bayan da aka aiwatar da larwai an gano gawarwakin su waɗannan jami'an tsaro uku da aka ce da farko sun yi ɓatan dabo, abin da ya jimilce adadin jami'an tsaro FDS kin da rayuwarsu ta salwanta sakamakon wannan arangama da aka yi wajejen Sanam yawansu ya kai guda takwas. A daidai lokacin da ya kamata a ce an tashi tsaitsayen daka an bayar da agaji cikin gaugawa ta hanyar zamnawa a yi karatun tanatsu, a san menene ya kamata a ɗauka a matsayin mataki domin a magance ci gaba da wanzuwar da taɓarɓarewar lamarin tsaro da na tattalin arziki da kuma salwancewar tsarin zamantakewar jama'a da kuma magance ci gaba da kalar da tsari da kima da martaba irin ta aikin soji. A'a, sai na waɗan mutanen Tukunus ya hito babu ta ido, ya ɓata lokaci cikin RTN, Yana ta yin ɓaɓatu, ya zargi wanga, ya zargi wancan. Babu magana ɗai da Cani ya kawo wadda ke nuna cewa ya damu da abubuwan da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Hasali ma, awowi kusan 6 da Cani ya ɗoka, ya ɓata lokacin 'yan Nijar, ko da yake da dama daga ciki sun ƙosa, rayuwarsu duk ta ɓaci, saboda gatanar gizo ta kasa wuce ƙoƙi. Kullum dai Cani ya hito ya ce Faransa, Faransa, ya ce.